Za ku cinye mun kuɗi kuma ya zama ba ku kai ni ƙara ba. Nawa zan biya ku ku kai ni ƙara wajen 'yan sanda? Mushrikan Najeriya. Ai wannan tutar yabo ce. Ni wallahi zan biya da kuɗi na. Ku gaya min nawa ni zan biya ku ku kai ni ƙara wajen 'yan sanda. Nawa zan biya ku? Wallahi zan biya. Na rantse da Allah. Ku sako min account number. Ku rubuta min account number mu tsadance da ku. Nawa zan biya ku ku kai ƙarata, ku ce da Allah na hana ku rawar hantsi, na hana ku shirka da kafirci. Da Allah kuna ƙarata, kuna ƙorafi na. Nawa zan biya ku? Allah ya tsine muku albarka. Nawa zan biya ku? Nawa zan biya ku, mushrikan Najeriya?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Daga nan jihar Kano, yau 19 ga watan 5 2023, DSS sun mun waya suka ce in zo, sun kama Baffa Hotoro wanda na kai karan shi tun cikin azumi saboda ya zagi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Da na je sai na same shi a ɗaɗɗaure, sun sa masa ankwa. Sun ɗaure shi, suka ce ba za su sake shi ba sai mun zo, amma dai akwai kes da yawa a kan shi.
Ni ne Adam Zubairu Adam, wanda aka fi sani da Baffa Hotoro. A hukumar jami'an tsaro ta farin kaya DSS na nan jihar Kano sun faɗakar da ni game da haɗarin wato wani zagi da na yi ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikin wani karatu na.
Ɗahiru Bauchi, za a iya haɗa ni da kai in tabbatar maka cewa kai ba ƙaramin tantirin ɗan iska ba ne mai karantar da shirka da kafirci. Tsohon banza mai kira zuwa ga shirka da kafirci, wanda ya ƙarar da rayuwarsa, ya ƙarar da shekarunsa yana karantar da wato kafircewa Allah, yana karantar da shirka, yana koyar da bautar shehunnai. Ni fa na gaya muku daidai nake da duk wani ɗan iska fa, na rantse muku da girman Allah. Duk wani ɗan iska da kuke da shi a ɗariƙar Tijjaniya, na rantse da girman Allah na ishe shi riga da wando. Duk ɗan iskan da kuke da shi ku kawo. Ba dai magana ce ta karatu ba, jan baki ba ma zancen zagi wallahi, ba zagi ba bakar magana. A nemo mun Ɗahiru Bauchi, ku ga yadda za mu yi da shi. Ku nemo mana Ɗahiru Bauchi, mu karanto muku shirka da kafirci tun da uwarku ta haife ku, wala ba ku taɓa jin irinsa ba, duk gashi a cikin ɗariƙar Tijjani.
Don haka ina ba da haƙuri ga shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma iyalansa, sannan kuma ina tabbatarwa jami'an tsaro cewa zan ba da haɗin kai wajen tabbatar da tsaro da kuma kwanciyar hankali da duk abin da zan iya ta ɓangare na. Sannan kuma ina alkawarin cewa wannan ba zai sake faruwa ba, insha Allahu azza wa jal.
Shine sai na ce musu, ai ni lokacin da na shigar da wannan ƙara, a lokacin bai zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma ni yanzu tunda na ji har ya soki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah, da Allah, Baba Impossible, ga sakonmu na gaggawa. Ba ma neman taimakon Ibrahim Inyas, ba ma neman taimakon Ahmad Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadir Jilani, ba ma neman taimakon Usman ibn Fodio, kai ko taimakon manzon Allah ba ma so, ba ma nema, dan ba ma shi da shi. Muna neman na Allah ne kawai. Shi kadai ya ce yana iya biyan bukatu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, babu annabi a nan gurin.
To yanzu mu uku ne. Jama'a, jama'a, da Allah ku yi shaida. Yanzu ba Malam Idris Abdulaziz shi kadai ba ne, yanzu mu uku ne, da Malam Idris Abdulaziz da Baffa Hotoro da Habibu Harun Abu Aman. Yanzu mu uku ne. Ya kamata tuhuman nan mu kuma a nan Kano mu ma sai a gayyato mu. Ko ba haka ba? Da Allah a taimaka mu ma a gayyato mu mana. Haba da Allah. Ya
Yanzu wannan wanda ya rubuta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai mallaki ko sile 5 ba a duniya balle lahira, to ta yaya za mu nemi taimakonsa? Sai ya kawo a ƙasa, sai sa da ufar talib wal matlub. Tsakaninmu da Allah, mu cire son zuciya, da sunan sunnaye wannan rubutun, da sunan salafiyanci wannan rubutun, kuma yana cikin wanda suke cewa duk wanda ka ji yana maganan usulubi, ‘yan daɗi arna ne, ‘yan daɗi mushrikai ne. Don girman Allah, sai ya kawo ayar da ufar talib wal matlub, ma'ana da wanda Ake neman a gurinsa da mai neman duk masu rauni ne, sai ya ɗora ta kan manzon Allah. Idan kana ahlus sunna, ka duba girman Allah, ka cire son zuciya. Tsakaninku da Allah, wannan maganan yanzu a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da sunan kare tauhidi, annabi ya cancanci a faɗa masa wannan magana?